الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيو قوة المحرم، hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 shekara 2024, a wannan masallaci na katafaren sahabi na Annabi Muhammad shine Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin wato al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasayyuf ardan wa naqadun, alaƙa tsakanin shi'anci da sufanci. Wannan shine majalisi na 16. Ga wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 60 daidai. A tare da mu a wannan majalisi akwai baƙincin 'yan uwa, akwai ɗan uwa wato Malam Hamza Albayan, Malam Hamza Usman Alhafiz Albayan daga Abuja. Akwai ɗan uwa Sheikh Malam Dundin As-Salafi daga Katsina. Sannan akwai kuma ɗan uwa Malam Albanin Mubi. Sannan akwai kuma ɗan uwa Malam Asadus Sunnah Amure daga jihar Sokoto. So ban ɗan taɓa karatu, sannan zan atruku lahum majalan kowa ya gaisa da mutane, a sannan sai in ciki da wani saƙo. Malam yake cewa afala yubannu biha ula'i, shin yanzu ba za a yi zato ga waɗannan ba, yana nufin sahabbai, an yakunu ashaddan qiyadan, a ce su kasance su ne mafi tsanani wajen jagoranci, wa mutaba'atan, da kuma biyayya, fi tanfi da amar rasulihim, wajen zartar da umarnin annabinsu, wa wasiyyati nabihim, da kuma wasiyar annabinsu. In yadda in Shi'a suke faɗa da gaske ne, da an yi wasiya. Abinda bai kai wannan ba masu habbai sun girmama shi, ballantana ta tabbata annabi yayi wasiya. Sai ya ce na'am wallahi la yashukku, da gaske ne ba wanda zai shakka bi hada da wannan, man wafaqahu Allah ta'ala, wanda Allah yi masa tawfiki, wa alima qadar sahabati, ya san daraja da girma na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hafiza lahum, ya kiyaye gare su manzilatahum, matsayinsu, allati anzalahum iyaha Allah ta'ala, wanda Allah ya saukar da su a kanta, fi kitabihil karim, a littafinsa. Ana ta maganan sahabbai, aljanna aljanna. Mun faɗa mun ce su sun samu abin da ya fi aljanna girma tun kafin su shiga aljanna, saboda Allah ne yake cewa ridwanun minallahi akbaru. Yaddar Allah da suka samu ta fi girma sama da magana cewa ma 'yan aljanna ne. Sannan mun sha faɗa maka ce babu wata al'umma da ta taka doron ƙasa ta samu yadda daga ɓangare biyu. Duk wanda ke rayuwa a duniya bayan sahabbai, iya abin da zai ci yana san Allah ko ya yadda da Allah. Amma inda ishkalin yake, kai Allah shi yana son ka, ya yadda da kai. To su kaɗai ne suka so Allah suka yadda da shi, shi kuma kafin su bar duniya Allah ya tabbatar wa da duniya yana son su kuma ya yadda da su. Su kaɗai ne. To shine sai yake cewa wa rasulihi, da kuma annabinsa, wa rasuluhu fi sunnatihi al-mutahhara, da kuma sunnar annabi mai tsarki. Yaqulu Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kasir yana faɗa fi raddihi, lokacin da yake mai da martani alar rafidati, akan yan Shi'a rafida, fi mas'alatil wisaya, a matsalar da suke cewa annabi yayi wasiya Sayyidina Ali shine imami. Yace walau kana al'amru kama za'amu, da al'amarin da gaske annabi yayi wasiya kamar yadda suka faɗa, lama radda zalika ahadun min as-sahaba, da ba wani daga cikin sahabbai da mai mayar da wannan. Fa innahum kanu atwa lillahi, domin sun fi kowa da'a ga Allah, kuma ba mai Musa wannan sai mutumin banza.
Shi kaɗai ke musu cewa sahabban Annabi ba su fi shi da'a ga Allah ba. Mutumin banza ne kaɗai zai musa wannan. Wali rasulihi, da kuma annabinsa, fi hayatihi, a rayuwarsa, wa ba da wafatihi, haka nan bayan Annabi ya yi wafati ya koma zuwa ga Allah. Min an yaktatu alaihi, sun fi ƙarfin su ƙirƙiri ƙarya ga manzon Allah, fa yuqaddimu, su gabatar da gairahu, waninsa, man qaddamahu, wanda Annabi ya gabatar, wa yu'akhiru man qaddamahu bi nassihi, sannan su jinkirta wanda Annabi ya gabatar da nassinsa. Hasha wa kalla, wallahi sahabbai sun tsarkaka, sun fi ƙarfin wannan. Wa man banna bis sahabati ridwanullahi alaihim, duk mutumin da yayi wannan zaton ga sahabbai, faqad nasabahum, haƙiƙa ya jingina su, bi ajma'ihim, gabaki ɗayan su, ilal fujuri, zuwa ga ainihin wato fajirci, wa tawatu'i, da kuma haɗewar kai, ala mu'anadatir rasul, akan kangarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa mudaddatihi, da kuma kishiyantar Annabi, fi hukumihi wa nassihi, cikin hukuncin da abin da ya tabbatar. Wa man wasala ila hadal maqam, duk mutumin da ya kai wannan matsayin haka yake kallon sahabban Annabi, faqad khala aribqatal islam, ya cire rigar musulunci, wa kafara bi ijma'il a'immatil a'lam, ya kafarta da ijma'in malamai. Wa kanat iraqatu damihi, ya kasance a zubar da jininsa a halla ya fi halatta min iraqatil mudami, akan zubar da jinin wanda yake harkar kayan maye, ko shan su ko siyar da su. Ka san ai ba a saɓani ko kusan kowace ƙasa yanzu in an samu irin wannan matsalar na shigan mata da kayan ƙwaya, za ka ga sai a hankali. Wannan ya zo cikin Albidaya wa Nihaya, mujalladi na 5, shafi na ainihin wato 286 da biyu. Falhasil, abinda yake tabbatacce, annal qawl bil wisaya, maganan cewa Annabi ya nada Sayyidina Ali yayi wasiya, aw bi taqdimi Ali ala Abi Bakr wa Umar, ko a gabatar da Sayyidina Ali akan Abubakar da Umar, lam yakun ma'rufan lada shi'atil awwal awail, ba sananne ba ne a gurin yan shi'an farko. A nan gurin in ba ku manta ba, a Bukhari mun kawo muku ɗaya daga cikin waɗanda 'yan shi'a in ana magana sai ce ai akwai hadisan 'yan shi'a a Bukhari. Sai muka ce to ai wanda ya ruwaito hadisin cewa Abubakar da Umar da Usman 'yan aljanna ne ɗan shi'a ne, ko kuwa? Sai ka auna ka gani su waɗannan 'yan shi'ar ita ce aƙidar su. To shine ike cewa 'yan shi'a na farko, alladhina kanu shi'atan li Ali, wanda suka kasance 'yan shi'ar Ali ne, yutabi'unahu, suna bin Sayyidina Ali fi ma ya ataqidu, cikin abin da ya kudirce. A aqidar Sayyidina Ali, Abubakar ya fi shi daraja. Haka 'yan shi'an farko wannan ita ce aqidar su. A aqidar Sayyidina Ali, Abubakar da Umar da Usman mutanen kirki ne. 'Yan shi'a farko wannan ita ce aqidar su. Sai yake cewa fa innahu aw qaddama Aliyan wa yutawi'unahu, suna masa biyayya fi ma yara, cikin abin da yake gani, min al'ara ina ara ayyuka wal aqwali, da maganganu. Faman itaqada bil wisayati, duk mutumin da ya kudirce cewa an yi wasiya, aw qaddama Aliyan ala Abi Bakar Umar, ko i gabatar da Sayyidina Ali akan Abubakar da Umar, to fa innahu laysa min shi'ati Ali, bai cikin yan shi'ar Ali da ake magana na farko. Wa in za'ama zalika, koda ya faɗi wannan, bal huwa min shi'ati Abdullahi bin Saba'i, yana cikin yan shi'a Abdullahi bin Saba'i. To saboda haka sanda duk kuka haɗu da ɗan shi'a ya maka wannan itiradin, ya ce maka yan shi'a kaza, tambaye shi ka ce akwai yan shi'ar Sayyidina Ali, akwai yan shi'ar Abdullahi bin Saba'i. Daga lokacin da ɗan shi'a ya ce maka Sayyidina Ali Allah ne ya naɗa shi, an yi wasiya, to ka fahimci ɗan shi'ar Sayyidina, ɗan shi'ar Abdullahi bin Saba'i ne, ba ɗan shi'ar wa ba, ba ɗan shi'ar Ali ba. Ɗan shi'ar Ali na gaske ba wanda yake da aƙidar cewa Sayyidina Ali Allah ya naɗa shi, sahabbai sun ƙwace. Ɗan shi'ar Abdullahi bin Saba'i shi yake da wannan wa, shi yake da wannan aƙida. To shine sai yake cewa alladhina ahadatha bid'atul wasiya, wanda shi Abdullahi bin Saba'i shi ya ƙirƙiri biɗa ta wasiya. Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya da sama babu ginshiki. Kun san usul na aqida ana tabbatar da shi da Qur'ani ne ko? Kuma Qur'ani dole i zamanto aya muhkama ba mutashabihi ba ko? Wala wannan wasiyar da suke faɗa, duk Qur'ani daga bango zuwa bango Babu inda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da ita, kuma ba sa iya tabbatar da ita. Yanzu a gurin su ai sai da na Ali ya fi Annabi Dawud da daraja, amma kai tsaye maka samu nassi na khilafancinsa, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Magana ta kare ko ba ta kare ba? Dala abinda matsayinsa da ya fi na Annabi Dawuda da khilafancin da ya fi muhimmanci sama da komai, ba sai a samu kawai inda an ce ya Ali bin Abi Talib inna ja'alnaka khalifatan fil ardi cikin Qur'ani, magana ta kare ko ba ta kare ba? Shikenan, wanda zai yadda yi mai, wanda ba zai yadda yi mai. To amma ba wannan, ba irin wannan uslubin a cikin Qur'ani ba, babu. To shine sai malam yake cewa wa qaddama aliyan, da kuma gabatar da Ali ala sa'iris sahaba akan raguwan sahabbai. Mun faɗa tikirarin wa miraran, muna faɗa sai da na Ali kowa sani a duniyar sunna babban mutum ne. Bar ma hasali ahli sunna sun ruwaito addini da falala ta gaskiya ba ta ƙarya ba, wacce babu a littattafan Shi'a ko. Amma muna faɗa muna cewa a littattafansa abin da yake sai da na Ali ko da Allah ya aiko annabi shekarunsa 10, sai na abu kana da shekara 38 a duniya. Sai maka ce dan Allah ka yi wa kanka adalci, a lokacin da Allah ya aiko annabi a yadda Makka take, Abubakar yana babban mai kuɗi a Makka, tazararsa da annabi shekara 2 ne. Don girman Allah, wa kake tsammanin zai fi ba da'awar annabi kariya da gudunmawa? Dan shekara 10 ko mai shekara 38? Eh? Wannan dalilin yasa ko da annabi ya bar duniya shekarun sai na Abakar shekara 60 a duniya. Eh, sai lokacin sai na Ali yana da shekara 30 da wani abu a duniya ne. Kaga tazaran yana da yawa. So shi sai da na Ali da ya rayu da Abubakar isan waye, bai taɓa ɗago kansa ba iji cewa don ya tabbatar da galibin abubuwa yadda ƙur'ani inisanta aka rada hulladina kafaru saniya ne. To haka ita so iga alaƙar tsakanin annabi dawa da Abubakar a matsayinsa na ɗan uwan, bai taɓa ɗagowa iji cewa wai da shi da sai na Abubakar wa'annan maƙaryatan banza maƙaryata su ne da suke so su rusa addini, sai suka zo suka shiga wannan umbrella. To fajirai. To shine sai malam yake cewa wa azhar al bara'ata, shi ifara fito da fito na fito, ya fara bayyanar da wannan min shaykhaini daga Abubakar da Umar wa ghairihima da wasunsu min sahabati Rasulullahi, daga cikin sahabban annabi. Li'annahu laysa min al-adli, bai daga cikin adalci an yunsaba haula is-saba'iyya, a jingina wa'annan in Shi'a, wa'annan mabiya Abdullahi bin Saba'i din, ila Ali, zuwa ga Ali, fa yuqalu, sai a ce innahum min shi'atihi. Bai cikin adalci a ɗauki mabiya Abdullahi bin Saba'i a jingina wa Sayyidina Ali a ce yanwa yan shi'a sani. Saboda haka duk wata Shi'a yanzu, wannan imamiyya yanzu da ake isne a shari'a, to sai ka duba ka gani me aqidarsu. Aqidarsu shine wasiya aka yi. Allah ya naɗa sahabbai a Sayyidina Ali zai yi shugabanci, sahabbai suka koma gefe suka naɗa sai na Abakar, aka kada naɗin Allah, sai naɗin sahabbai ya ci. Yanzu waɗannan 'yan shi'an Sayyidina Ali ko 'yan shi'an Abdullahi bin Saba'i? 'Yan shi'an Abdullahi bin Saba'i ne. Da kuma wannan uslubi na faɗa da addini da na cikin gida, Yahudu su suka fara shi a Madina. Wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, sai a ce a zo a shiga addini da safe da yamma a fice, saboda a ruɗi mutane. Shi yasa gashi nan dalilai la tu'addu wa la tuhsa, an sha creating din mutane su shigo da rigar addini su zama wani abu a ciki, su kuma iya ababen addini, in ƙur'ani ne su haddace, in hadisai ne su haddace, ilimin Arabiya ya zama to sun iya shi da yare mai kyau fasihi, ilimin ƙira'a su koya. Me manufar su, target ɗinsu shine galibin shubohin da kaga yanzu fa duniyar musulunci tana tattaunawa a kansu. Wa'annan mutanen da aka creating yanzu fa su suke Bisarin wa'annan shubun sai su watso cikin musulmi, sai a ta gaddama da rigingimu, duk yana ciki. To shine sai malam yake cewa wahum, bayan suku, lahu mukhalifuna fil millati wal i'tiqadi, sun saba ma Sayyidina Ali a addini da aqida. Fa ta'rifu Shahrastani, ta'rifin da ash-Shahrastani wa ghairihi, da wani min a'immatir rafdi, daga cikin shugabannin Rafidawa, litashayyu wa shi'a, ga shi'a, ga shi'anci, innama huwa ta'rifun lirrabd wa rafida, ta'rifi ne na 'yan shi'a kawai. Walaysa ta'rifan litashayyu wa shi'a, ba ta'rifi na shi'a da shi'anci ba na haƙiƙa. Li'anna al-ibrata, domin abin da ake lura da shi, laysat bil asma'i wa innama bi haqa'iqil alfazi. Abin da ake lura da ba wai abin da aka kira suna ba, haqa'iqul alfazi su ake lura da su. Yanzu Allah ya ambaci Hizbullahi a cikin Qur'ani, ya ce ala inna hizballahi. To sai wata ƙungiya sai ta zo sai ta sa kanta suna Hizbullahi. Eh, to yanzu wannan sunan da ta sa kanta shi ke nuni yayi muɗabaka da abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani? Eh, to sai ka duba ka gani abin da yake waƙi. Shi yasa malamai ke cewa laysat li'anna al-ibra laysat bil asma'i wa innama bi haqa'iqi al-alfaz wa ma'aniha. Ana lura da haƙiƙanin alfaz ne da kuma mai ma'anan lafazi yake ɗauke da shi. Wa sayati mazidu tafsirin li hadhihi al-mas'ala fi al-mabahath at-tali. To da sannu insha Allah bincike zai zo nan gaba a bincike na biyu. Al-fasl sani, fasali na biyu, tarihu tashayyu shi'ati wa tashayyu, wato tarihin shi'anci, shi'a da shi'anci. Wa fihi mabahasun wahid, akwai bincike ɗaya. Nasha'atu tashayyu wa tatawwuruhu, tasowa shi'anci da matakan da ya bi. Wa huwa mabahasun tarihiyun, wannan bincike ne da yake da alaka da tarihi. Ya bahasu fi tarihi tashayyu, zai bincike akan tarihin yaushe magana shi'anci ta fara, wa tatawwur afkarihi wa aqaidihi, da kuma matakan da afkar, tunani na shi'anci da kuma aqidar ya fara. Kaga dukkan wannan mutum yana buƙatar ya san wannan, musamman sanda kake so ka ba aqidar ka kariya. Wa mailihi, da kuma karkacewarsa, wa inhirafihi, da karkatarsa da karkacewarsa, an jaddatil haqqi, daga tafarki na gaskiya, wasawabi, da daidai, alamar tarihi, akan wucewar tarihi. To shine malam zai fara al-mabhasul awwal. Malam yake cewa nashatu tashayyu wa tatawwuruhu, matakin farko da shi an ci ya fara da kuma shi yasa na ce muku idan aka yi idlaqin kalmar shi'a, ka tambaye mutum wani lokaci kake nufi. An fahimta yi? In ana maganar tasawuf, sai ka tambaye mutum wani sufanci kake magana, saboda kowanne yana da marahilu. An fahimta yi? Idan ana maganar sufanci aka zo maganar irin su Ibnu Arabi, su Hallaji, maganar sufanci a gurinsu ya bambanta da ana maganar sufanci a ƙarni na uku ko na biyu, ya bambanta. So ba ka ɗauko wani wanda yake magana sufanci a ƙarni na uku ko na huɗu kai muƙaranan maganar sufancinsa da irin su Ibnu Arabi, irin su Hallaju, saboda marahil ɗin, matakan. Yana fata an fahimta. To shine malam ya ce ashal muslimuna, musulmai sun rayu, fi hayati Rasulillahi, a rayuwar manzon Allah, lam ya'rifu ikhtilafan, ba su san wani saɓani ba, yu'addi, wanda zai kai su, ilal furqati, zuwa ga rarrabuwa, min fi ma bainahum, a tsakaninsu. Faqad kanu ya'riduna umurahum, sun kasance suna bujiro da al'amuran su ne, wa ahwalahum, da duk kowane hali sukan samu kansu, ala Rasulillahi, akan manzon Allah. Shi yasa zaka ga ɗaya daga cikin musifa ta komawar annabi ga Allah akwai wannan. So da inda Allah zai bar annabi yanzu yana da rai, wannan rigingimin da al'umma take yi, kana ganin zai yi yana cikin ta ayi? Eh, jagora ɗaya ne mai kira ba a turji ba, ko kuwa? Wala Wala yafudduna min haulihi, ba sa watsewa daga gefensa idan wata matsala ta faru, illa wa qad ittafaqu, fati sai sun haɗu. Wa zalat anhum kullu ikhtilafatin, in wani abu ma na sabanin ya faru da rigimar ta zo gaban shi ta wuce. Sallallahu alaihi wasallam. Fi kulli masailihim, a cikin duk mas'alolinsu, wa ahwalihim, da halayensu. Faqad tanaza al-muslimuna yawm Badr. Ay ranar Badar ba musulmai an hijayayya ba, har Allah ya ce yas'alunaka a wannan a ranar Badar ya za a yi, ya za a yi fil anfali, akan matsalar ganima. Yas'alunaka anil anfali qul al anfali lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu. Matsalan ta wuce ko bata wuce ba? Waqtalafa al ansaru fi ma bainahum, mutanen Madina sun yi saɓani tsakanin Ausu da Khazraj fi qissatil ifki, a qissar ifki, lokacin da annabi yana kan mumbari fa, da ɗaya daga cikin yake cewa Rasulullahi, wanda tunda har sai da aka kai inda annabi yake cewa manya azuruni min rajulin, wa zai daɗa kan man mataki akan mutumin da balaga azahu fi ahli baiti, cutarwarsa ta kai akan mutanen gidana. Sai wani ya minke yake cewa Rasulullahi, in yana cikin mu ne mu kabila kaza, ka ba mu dama mi kaza, in kuma yana cikin kabila ka ba mu mu je mi kaza. Sai wani ya miƙe ce to ƙarya kake. Daga nan sai rigima kaiya kaiya kaiya. Daga baya abubuwa su kwanta saboda mutane ne. Shi yasa kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa dole ya zama kana da aslin kulli wajen yadda za ka yi martanin shubuhat ɗan bid'a da zai kawo akan sahabi. Yana daga cikin ƙa'ida muhimmiya ka riƙe ta lokacin da ake maganan cewa sahabbai adilai ne. Kada wani ya kawo maka ta'arifin adalci na malamin hadisi. Wannan ta'arifin ana ɗabbaƙa shi ne ga masu ruwaya, ba ga sahabbai ba. Kada wani ya kawo maka mai tarifin tuhufa ya ce maka wal adilu man yastanibul kaba'ira wa yattaqi fi wa fi galibi saga'ira. Ba shi ba ne adili. Idan ana maganan sahabbai adilai ne, ana nufin cewa kowannen su yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi, hasanar da tarin jaye abin da ya ma Allah subhanahu wata'ala mara kyau. Amma ya za ka yi waɗanda suka gudu a ranar yaƙin Uhudu? Gudu ba kaba'ira ba ne? Eh, amma shin adilai ne ko ba adilai ba ne? Kasancewar adilai ne shi yasa Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum. Wa yake ba da shaida dama? A'a, adili ne ke ba da shaida ko ba adili ba ne ko a kotun duniya? To yan a kotun duniya abin da zai bayyana ga alƙali, adili ke ba da shaida. Wanda shi alƙali abin da ya bayyana gare shi zai kalla. To shi kuma Allah da ya san abin da yake ɓoye da bayyane, sai a zo gaban shi sai ya bari wanda ba adili ba shi zai ba da shaida a gaban shi. Kana ganin zai ba zai taɓa yiwa ba. To in ka fahimci wannan, duk abin da ɗan shi'a zai faɗa ya ce sahabiwa ne ya yi kaza ya kaza, sai ya gama sai ka ce ka faɗa abin da yi mara kyau, to faɗa mana kuma mai kyan ɗaya. Zai iya lissafa maka abin da ya mara kyau, amma wallahi ba zai iya lissafa maka abin da ya mai kyau ba, ba zai iya ba, saboda babu insafi. Wai sai ga ɗan shi'a yana cewa shi'a mai adalci, amma fa ya ƙi wasu sahabbai adalci ba. Sai ya ce wai a kyautata mai zato, amma shi ya ƙi kyautata zato gawa. To shine sai malam yake cewa haka abin yake, hatta hammu bil iktitali, har sai da suka yi niyyar a tashi ayi rigima. Walakin sai dai lam takun hadhihi liktilafu, wannan sabanin wan naza'atu da irin wannan fusgar da take ɗiba, tastamirru, takan ci gaba, au hatta tabaqa, ko ta wanzu, walau ba'da yawmin, ko da sashen wuni ne za ta faru yanzu. To yanzu annabi zai magance matsalar. Faqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yafudduha, annabi yakan warware wannan matsalar, wa yansarifu sahabatu, sabai sukan juya su gaba gaban annabi. Wa qad zalat anhum atharu hadhihi an-naz'a, an gusar da wato gurbin wannan naza'a din. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa magabata suna saɓani kamar yadda muke. Bambanci shine su in sun saba, sashe bai zaluntar sashe.
Mu kuma yanzu in ka saba da mutum sai zalunce ka, sai ya ma ƙarya, ko abu kaza ya gane wallahi ba haka kake nufi ba, amma wallahi saboda ya cimma buƙatar shi akan ka sai ya awwala shi ya ce to wallahi ya gano kaza kake nufi, rusa sunna kake so ka yi. Yawa, tunda ka san yanzu ba wuya an sai a tuhumci imanin mutane da cewa kana so ka rusa sunna, eh, ko tabdi'i ko wani abu makamantan irin waɗannan. Kuma wanda yake wannan wallahi a zuciyar shi ya san ƙarya yake, amma an samu wani abu, yana da wata buƙata a zuciyar shi da yake so ya biya, to bari ya dawo ya fake da wannan, ko kuwa a gani. Sun mastamarru a waliktilafa min shahana'a, daga wannan ƙiyayyar, wa bagda, da wato wannan shahana wa bagda dukan kusan ƙiyayya ne, wa gairaha, da waninta. Sun mastamarru, sannan sai su ci gaba, ala hadhihi hal, akan wannan halin, al'azima, mai girma, min al-wifaqi wal ittifaqi, na wato a haɗuwar kan juna da haɗuwa, hatta awakhir ahad Usman, har sai lokacin da ƙarshe-ƙarshen mulkin Usman, hina ma kasura fitanu, lokacin da fitintunu suka yawaita, wantashara ahlu sharri wal fasadi, kuma ma abuta sharri da fasadi suka yawa, fi sufufil umma, a cikin sahun musulmi. Kuma abun mamaki, kun san cewa daga cikin asbab ɗin da ya kawo al'ummar musulmi ta samu matsala a lokacin hadda wadata? Eh? Sai yasa na ga wani malami yana faɗa cewa wai idan wai talauci na sa addinin mutum ya zama yana cikin matsala. Ni kuma ina faɗa a ji da kyau. Ai annabi da zai bar duniya kallon sahabbai ice mal faqra aksha alaikum. Bana ji muku tsoron talauci. Abinda ma nake jiye muku tsoron an tubu lakum ad-dunya. A shimfiɗawa. Saboda haka maganan wai talauci na sa mutane su lalace ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, talaucin sahabbai ya fi talaucin mu. Duk masallacin nan ƙarya ne a faɗa min wake da kaya ɗaya. Kaya ƙwaya ɗaya. Kai ka sani hadisai ga sannan ba za ki ba, akwai sahabin da zaka ga kaya ɗaya mallaka a duniya. In zai wanke kayan sai ya kulle ƙofa a gida. Ya jira sun bushe sannan ya fito. Wannan ya zama musu uzuri na sakin Allah. To daga ciki lokacin ana ta futuhatu, buɗe garuruwa na musulunci, ana shigo da ganima, ana yawan raba ma mutane ganima da fai'u, sai zama daga cikin asbab ɗin da mutane za su lalace. Kuma ku kalli ai ga wasu daulolin nan da Allah subhanahu wata'ala ya ba su duniyar. Ko kuwa? Eh, ka gani? Sannan kuma suka ce daga ciki ɗabi'ar Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da ta saba. Sayyidina Usman yana da haƙuri da kau da kai akan abubuwa da yawa. Wani sai suka yi taking advantage ɗin wannan. Dama Ibnu Duraidu yana ce man zalaman nasa tahamu zulmahu. In kana taka mutane to kiyayewa ake, ba a taka ka. A yanzu ka kalli bambanci tsakanin gwamnatin jihar Kaduna yanzu ta kai da wacce ta tafi. Yanzu malam mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, tun da yanzu ku duba ku gani, yan Kasteliya nan suna matsa ma mutane wajen kama kama kamar yadda ake da ana yi. Ni na samu labari umarni bayar wannan hukumar da take rusa gidaje KASUPDA. Tun da shi wannan ya zo, gidan wa kuka je ko kasuwan wani an je an ruguza? Kun ji? Ya hana, ya ce kada yi, kar a je a rusa gidan kowa ko rumfa kowa ko shagon kowa. Ya ce kada yi. Masu sana'a a gefen titi kafin wannan lokacin, duk wanda ke sana'a a gefen titi a wasu gurare, a kwantena da waye da waye, tsakaninku da Allah ya yake? Tun wa kuka je yanzu an je an kwashi kayansa ko an mai wani abu? To irin wannan sauƙin da kaga shi wannan shugaban tun da ya zo da nashi sauƙin halin da waye ko, to wasu mutane sai su yi taking advantage ɗin irin wannan, sai su yi rashin mutunci. Amma wancan Eh? A wannan kuma sai a faɗakar da gwamnati. Ai abin da muke magana, matsa ma mutane ta inda bai kamata a yi mai ba. To an ga gwamnati za ta yi sakaci akan wani abu da yake da muhimmanci, sai a yi mai. Shi yasa ko ba komai a wasu jihohin za ka ga wani abin rusawa ake yi, ba a gina ba. Ka gani yanzu a nan garin a yanzu dai ba wanda zai ce yana da wajen wani sana'a da aka rusa ya koma bai da abin yi, shi yasa bari ya je ya shiga wani harka ta ɓanna. Sabanin wasu jin dan Allah akwai, kaga babu. To mutane sai su yi taking advantage ɗin irin wannan. To wannan sai suka yi taking advantage ɗin irin wannan. To shine sai malam yake cewa fi sufufil umma jahidina anfusahum, suna yaƙar wato jihadi da kansu, fi tabdili halil muslimina, wajen mai canja halin musulmi, wa taghayyir dinihim, da kuma mai canja addinin su, mushtagilina ahadathan tarihiyan wa afradan shuzzahan. So ina ganin lokacin da nake so in ɗiba dan in yi magana ya cika, bar mu tsaya nan. Sun mastamarru ala hadhihi al A magana ta ƙarshe da zan yi kafin ƴan uwa su zo su gaisa da mutane, kowa ya tofa albarkacin bakinsa ko da minti biyar biyar ne. Akwai issue ɗin da yake faruwa wanda kuma muna ganin yana daga cikin babi na amana mai magana a kansa, abin da ya shafi rikicin sarauta, matsalar Sakkwato da Kano tana da bambanci. Allah ya sa an fahimce ni. Din Najeriya sarki guda ɗaya ne ake kira kaɗai mai alfarma. Duk wani sarki wanda ba shi ba, mai martaba ake ce masa. Kuma wannan maganan alfarman daga ina ta samo asali? Shine duk wani gidan sarauta da ke arewacin Najeriya, tushen kafuwar wannan gidan daga tushen jihadin da Shehu Usmani ne. Daga nan wannan gidan wato ikafu. So ƙarƙashin waɗannan ababen da suke ainihin wato faruwa a yanzu, muke ganin cewa kuma wasu abin zan yi su da dalili da komai. Kowa ya riga ya sani cewa sarauta a nan ƙasar da ma'anan ita ce tsari na addini, tun da da za ka samu sarkin gari shine limamin gari kuma shine alƙali, har Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya jarrabi mutane da tura mulkin mallaka, suka zo suka lalata abin da suka lalata. Lokacin da muka je a fadar Sarkin Bauchi, yanayin yadda na ga zauren wanda suke gurin, na tunatar da shi zuwa ga asalinsu. To in Bature ya zo yana matsayinsa na kafiri ya lalata addini, to mu bai kamata ba hatta alfas ɗin mai zamanto muna ba shi gudunmawa wajen ya ci gaba da lalata addini da su. Ita wannan sarautar da ake magana, kafin shi wannan mai alfarma Sarkin Musulmi na uku yanzu, shin a kansa ne aka ƙirƙire ta da ma'anan Sarkin Musulmi, ko dama sarautar haka sunanta yake? Dama haka sunanta yake tun daga wannan Muhammad Bello ake ce masa Sarkin Musulmi ko? Wanda na daga cikin dalilin samu wannan masallacin na nan, Sultan Bello shine Sarkin Musulmi wa Sarkin Musulmi Bello. A zo a cire wannan sunan ya koma Sarkin Sakkwato, ba Sarkin Musulmi ba. Sannan mu aminta da cewa haka ne. Wannan wani ɓangare ne na yaƙanmu ko ba wani ɓangare ba ne na yaƙanmu? Wani ɓangare ne na yaƙanmu. To sai mu duba mu gani suwaye suka fara salbu cire wannan sunan da jingina shi bai da alaƙa da musulunci.
Sannan suwaye tun farko suka yi ta'asisin cewa wannan abin yana da alaƙa da musulunci? Ko shakka babu, waɗanda ba mu ba su suka zo suka creating cire abin ba shi da alaƙa da wa. To sai mu kuma muka zo sai zamanto muna ba su gudunmawa akan wannan. So mai alfarma Sarkin Musulmi, ga wanda ya san shi, ya san ɗabi'arsa, ya yi mu'amala da shi gaba da gaba, na rantsi da Allah, ni cikin abin da ya bayyana gare ni mutumin kirki ne. Ban ce maka bai kuskure ba, aballahu an yakuna kamalu illa lahu wahda. Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai. Kuma tun da Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, Allah ya cire rigar rashin kuskure ya sa ga wani mutum. Duk ɗan adam ɗin da ka tashi ka same shi, sai ka same shi yana da kamala, yana da naƙasu. Amma abin da muke cewa, wanda duk yake da alkhairi bakwai, takwas, tara, to wannan cikar goman Allah kaɗai ke da ita, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu mun faɗa, mun ce a yanzu a jihar Sokoto da ake fama da babu wajen guda 10, babu abinci, babu ruwan sha. Dan yanzu maganar ruwan famfo ma, kamar yadda muka faɗa, a wasu jihohin an ma yi sallama, an ma daina kawo shi, ba ma a maganar shi. Wasu unguwannin babu borehole, babu ruwan rijiya. Kullum za ka ga ana fama da kurar ruwa. Wani kuɗin da yake siya na ruwa kaɗai a wata don ya rayu, na rantsi da Allah ya fi albashin da yake samu. Babu abinci, babu ruwan sha, babu sutura, babu kyakkyawan gurin zama, babu ingantaccen ilimi, ba hanya mai kyau, babu tsaro, babu man fetur, babu cikakkun lafiya, harkar lafiya. A daidai lokacin da al'umma ke fuskantar waɗannan babu babu, tsakaninku da Allah, wayannan gwamnonin da aka zaɓa, wannan ita ce damuwar al'umma, ko a rage mu wani mukami ko a ƙara mai, ita ce damuwarsu? Eh? So muna so mu sanar da gwamnonin nan, kuma na ji gwamnatin tarayya ta fara wannan tunanin ta yadda su suna tunanin ya kamata ma a shigo da su ne cikin harkar mulki, ya zama suna da wani activity da suke ƙarƙashin constitution. Kuma wallahi in gwamnatin tarayya ta yi haka, ta kyauta, ta siya ma sarakunan mutunci. Abin da ya kamata a ce, yadda gwamna a jiha yake da dama ya tura majalisa ta yi doka akan wani abu, to ya kamata a ce su taimaki addinin musulunci ne. Babu wani ɗan wata mata a nan arewa da aka haife shi, ko ɗan wace mata ne, wanda na rantse da Allah musuluncin shi da addinin shi yana da alaƙa da abin da su Shehu Usmanu suka yi ma addini ne. Wani ba dan su Shehu Usmanun sun karantar sun yi jihadi ba, wataƙila in an ce ma ba musulmi ba ne, bai shigo musuluncin ba, ballantana ya amfa. Don ka isa kana yankin nan yanzu ka zama shugaba baka musulunci? Baka isa ma. Dole an ci. To abin da ya kamata a yi, su dinga turawa majalisa ne a yi doka ƙarƙashin wani abu da zai taimaki addinin musulunci, ba a yi doka ba a ƙarƙashin wani abu da zai cuci mutane. Saboda haka mu muna kira zuwa ga su waɗannan da suke wannan tunanin, abin da suke tunani yanzu wa ya kamata su yi, ya zamanto kawai a bar mai alfarma Sarkin Musulmi ya zama hoto, bai iya sawa, bai iya me, bai iya hanawa. Su kalli aƙibar abin idan sun yi, tunda ai a tsarin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce shi yake sanya ku khalifofi a bayan ƙasa, shi gwamnan jihar da shi ne gwamna? Ai ba shi ba ne, wani ne sai ya taho. Kuma a tsarin Allah, ko yana so ko bai so, zai tafi, wani zai zo. Waye shugaban ƙasa yanzu? Ai ba shi ba ne, wani ne. Kuma duk inda yanzu shekara 10 ta yi ba gama, a tsarin Allah ko yana so ko bai so, dole zai tafi, wani zai zo. Ai mun faɗa, mun ce karimin mutum shine wanda in an masa abu ya samu dama sai ya biyo da alkhairi.
Amma wanda za a mai abu ya ce shi duk wanda i mai kara siya mai nawa. A Annabi Yusuf ya samu dama. In kana maganan amma ba daidai ba ne, shi tun yana ɗan ƙarami mitin aka yi aka ce a kashe shi, aka ɗauke shi aka je aka jefa shi wa rijiya. Shiga rijiya, daga nan ya fito, aka sai da shi a matsayin mai bawa. Duk da ya samu kansa cikin wannan jarrabawar, daga ƙarshe da ya zo ya tsallake, sanda suka zo suka same shi, ɗan uwan shi, ai cewa suka in ya sarik faqad saraka kullahu min qabl. Ayan wannan ɗan uwan naka ya taɓa yin sata, to ai yana da wani ɗan uwa shi ma ya taɓa sata. Fa asarraha Yusuf fi nafsi, Annabi Yusuf ya gane abin da sai ya ɓoye, walam yubdi halahum, bai musu bayani mai qala, sai ya ce musu antum sharrun makana. Daga ƙarshe da ya zo ya samu dama, da suka ce a innaka la'anta Yusuf, kai ne Yusuf? Ya ce ana Yusuf wa hada akhi, ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne, qad manna Allahu alaina. Sai ya ce musu innahu man yattaqi wa yasbir, duk mutumin da ya ji tsoron Allah ya haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsin. Attaqwa da haƙuri da ihsani ga bayan Allah, lokacin da mutum zai maka abu kana da damar ka murƙushe shi ka kau da kai, duk yadda za a yi wannan, malamin sun ce wallahi ko ba ka ɗaga hannu kai addu'a, Allah sai ya ɗora ka akan duk wanda ka tunkare shi. Cewa suka yi tallahi laqad asaraka Allahu alaina, Allah ya ɗora ka akan mu, wa in kunna laqati, ko da yake mun yi manya manyan laifuffuka. Me ya ce musu? Qala la tasriba alaikum al-yawm, ba wani zargi tsakanina da ku, yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahim. Sanda ya ce a zo da su, bayan da suka zo da iyayen da komai da waye da waye, da Allah ya ce wa rafa abuhi ala arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'awil ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Sai ya ce wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata min, idh akhrajani min as-sijni, sanda ya fito da ni daga kurkuku, gashi ya kawo ni wannan matsayin, waja'a bikum min al-badawi min ba'da an nazaga ash-shaytanu baini wa baini ikhwati. Sai ya nuna abin da ya faru tsakaninsa da ƴan uwansa, yanzu shaytan ne ya shiga. A shekara 13 wanda suka yi suna yakar Annabi a Makka, amma da ya zo ya fatahu Makka, duk yadda kake ganin an ka kai annabi ne, amma da ya zo isa mu dama, ai kaga abin da waɗanda duk ake tsammanin kakkashe su annabi zai cewa idhabu fa antum mutlaqa, ku tafi kowa sakakke ne. To wannan haka ake son shugaba ya zama yana da yalwar ƙirjin da ko an maka ba in ka samu dama ka nuna kai karimi ne. Duk lokacin da ka samu dama da an maka abu ya kamata karama. Sanda lokacin in baka yi ba sai Allah ne zai tsaya maka, amma daga lokacin da kaga kana da ƙarfin da bari in taki wanda zan taki, to sai Allah ya fita lamarin ka sai ya ƙyale ka. Duk kuran da Allah ya fita lamarin mutum, to an shiga mi an shiga uku. So wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka abu mafi karanci yanzu a Najeriya, dan Allah wani mutum ne ya rage wanda yake iya haɗa kan al'ummar musulmi akan matsalar ganin wata? A ce 70% ko 80% ko 90 suna iya yadda su mai biyayya, in ya ce su ɗauka su ɗauka, in ya ce su bari su bari. Waye ya rage? Eh, shi kaɗai ya rage. Kuma azumin nan yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda nawa? Biyar. To in ya zamanto aka zo aka rusa wannan abun ma da rage, to su 'yan siyasan su ne za su shiga gidan rediyo su ce an ga wata, mutane su yadda, ko su ce a ɗauka. So ina so ku fahimci magana ta gidan Shehu Usmanu, gidan mai alfarma sarkin musulmi, ba magana ba ce ta jihar Sokoto. In kaga irin ƙoƙarin da bawan Allah nan yake wajen ƙoƙarin yaya za a yi ya haɗe musulmin kudu da arewa, wallahi za ka sha mamaki. Ni ina rantse muku da Allah, wani abin wallahi tallahi ba labari ba, in matsala ta faru a gabana abin yake faruwa. Kana nan zaune baka sani ba, za ka ga wata matsala babba ta faru a ƙasar nan. Ya tun da ai babba ne a gidan soja, ya san mutane, mutane sun san shi, ya ɗauki waya ya buga ma wannan, ya buga ma wannan.
A warware matsalar, kai kana zaune baka san me ya faru ba. Yanzu ko kwanan nan da waɗannan matsalolin suka faru, za ka ga wani lokaci idan matsala ta faru za a cutar da musulmi a Najeriya, kafin daga nan ƙungiyoyin musulmi su fara magana, MURIC, ƙungiyar musulmi daga kudancin Najeriya, ita take fara magana cewa ga wani bala'i ya taso wa Najeriya. Kuma yana daga cikin gudunmawar da shi mai alfarma sarkin musulmi yake bayarwa ne wajen alaƙata da su. To da in aka zo aka rusa wannan alaƙar, aka ce a zo a bari, a zo a mayar da shi hoto ya zama bai da amfani, tsakaninku da Allah ba a cuci al'umma ba, a cuci addini ba? Su kuma abin da fa suke so su yi abu ne da yake zai ci gaba. Me ma'anan ci gaba? In aka riga daga kanshi aka zare abin, to an riga fa an cire kimar gidan, duk kuma wanda zai zo gidan ba shi dawa. Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ke ya san shi ya san hatta akan matsalar gyaran hubbari yadda yake ƙoƙari ya za a yi a samu maslaha. So saboda haka wannan tana daga cikin matsalolin da za mu ci gaba da yin magana akan ta gwargwadon yadda muke kallo. Kuma na rantse muku da Allah, kafin wannan gwamnati ta zo a yanzu, ita ta yanzu, in maganan addini ne, mu'uzamin da yawa daga cikin malamai sun amfana da mai alfarma sarkin musulmi, ko dai taimakon rayuwarsu kai tsaye ko taimaka ma abin da suke yi na addini. To amma kuma sai ka ga suna kallo yanzu ga abu ya taso wanda ya kamata su fito su yi magana, sai kowa ya ja bakinsa ya yi mai. Shi yasa nan ne ake cewa komai sai mun yi mai, komai sai mun yi magana. Wannan kan sai mun yi magana, kuma za mu ci gaba da yin magana, kuma za mu sa a yi magana da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka muna miƙa ƙoƙon baranmu daga wannan majalisi yawa, kuma saƙon ya zamanto daga nan duk inda wani mutum yake yana son mu, yana ƙaunar mu, yana bibiyar abin da muke yi, don Allah muna roƙon shi ya saka mai alfarma sarkin musulmi a cikin addu'a. Idan wani sharri ne ake nufatar sa da shi, Allah ya tunkuɗe masa. Kuma mu muna roƙon Allah ya ƙara masa daraja sama da wadda yake da ita yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ai sau da yawa za a zo a shirya maka wani abu na sharri, amma Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu. To muna roƙon Allah duk abin da za a shirya mara kyau a kansa, Allah ya juyar da abin ya zamanto mai kyau. Mu shine roƙon da muke. Saboda haka duk wanda saƙon mu ya kai mai, dan Allah ya saka shi cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na cinye lokaci. Akwai daga cikin ƴan uwa, ga ɗan uwa Sheikh Malam Nuruddin As-Salafi daga jihar Katsina. Karmakallahu, ka gaisa da mutane, in kana da wasu kalmomi da za ka yi ilka'i cikin minti 5 sai a faɗawa mutane. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum.
Jazakallahu khairan. Wannan zai hawa. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu cikin wannan masallaci mai albarka na babban malami a Sheikh a Dr. Imam Khamis Al-Misri. Allah ta'ala ya gafarta mashi, ya mai sakai alkhairi, ya ƙara mashi lafiya. Mun haɗu a wannan majalisi na babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna don kawo ziyara ta sada zumunci na kuma 'yan uwantaka ta musulunci a wannan majalisi mai tarin albarka wanda ake ƙoƙari ba dare ba rana wajen karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yaƙar bid'a. Kamar yadda aka gani a wannan majalisi yau, an yi karatu mai matuƙar tsada wanda ya ƙaranci a cikin al'umma, shine karatu na aƙida na kare martabar almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayyana sharri da kuma rauni na wato shubaha Na wa'anda suke aibanta sahabbai su ne mabiya addinin Shi'a Rafidawa. Allah ta'ala ya mana maganinsu, masu bar rahama cikinsu Allah ya shiryar da su, wa'anda ba rabar rahama kuma Allah ya mana maganinsu. Malam kuma Ubangiji Allah ya ƙara mai tsawon kwana masu albarka, Allah shi ƙara mai lafiya, Allah ya kare mai mutuncinsa, ya kare mai rayuwar shi baki ɗaya. A gulguje saboda babu lokaci, baccin umarnin malam in hau wannan wuri a gaisa da mutane, matsayina na almajirinsa irin wannan teburi ba wurina ba ne, wuri ne na manya-manyan malamai ire-irensa, muku almajirai ne muna saurari. To amma idan malaminka ya baka umarni ka gaisa da mutane, inda kwai kalma ɗaya biyu ka aika ta zuwa ga mutane, to ba kamata ka yi biyayya, ka yi abin da malaminka ya sanya ka. Inda kuma ke da gyara, to dama ga mai gyaran a kusa, sai a gyara maka. A kalmomi guda biyu nake so in tunatar da mu a kansu. Na farko, kira gare mu ahalis sunna, wato dangane da al'amari na mu zamo tsaka-tsakiya a dukkan al'amuranmu, ma'ana abin da ake ce ma wasatiyatu ahli sunna fil jama'atil islamiyya. Ahli sunna mu zamo tsaka-tsakiya a dukkan al'amuranmu, kan mu zama masu wuce gona da iri, kuma kan mu zama kasassu wa'anda za mu yi ragwanci ya zama cewa mun yi ƙasa. Mu zamo tsaka-tsakiya bisa dai faɗin Allah ta'ala, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama haka ne muka sanya ku al'umma adalai, tsaka-tsakiya, adalai wa'anda ba su wuce iyaka ba, babu ifradi babu kuma tafridi. Babban malami Ibn Taymiyya a littafin shi Al-Aqida Al-Wasitiyya yana cewa ahlus sunna su tsaka-tsakiya ne a cikin dukkan komai. Yace misali ɓangaren babi na alaƙa da sahabbai, ahlus sunna sun zamo tsaka-tsakiya a tsakanin 'yan Shi'a Rafidawa wa'anda suke kafarta sahabbai suna aibanta su, sai suka zaɓi ahlul baita kaɗai da wasu 'yan kaɗan cikin sahabbai wa'anda ba su wuce yatsan hannu ba, da kuma wa'anda suke khawarijawa, su kuma wa'anda duka da sahabban da ahlul baiti ba wanda suka kyali, suna kafarta su, suna ɗora masu wato fasikanci, kuma suna kashe wanda suka samu damar kashewa. Amma ahlus sunna su tsaka-tsakiya ne a aƙidarsu da sahabbai, kamar yadda malam ya bayani, as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkaninsu adalai ne, mutanen kirki ne, ayyukansu na alkhairi ya rinjayi ayyukansu na kurakurai ko na laifi, kuma Allah ta'ala ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu. Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ƙara mashi yarda, ya ce mutane sun kasu gida uku, guda biyu sun riga sun wuce, ka tabbatar ka shiga cikin na uku, in ko ba haka ba to za ka hallaka. Na farko shine faɗin Allah ta'ala, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Su ne ma'ana mutanen muhajirai wa'anda Allah ya ce an fitar da su daga gidajensu da dukiyoyinsu ba don komi ba sai don imani da Allah, kuma suna neman yarda Allah ne. Allah dai ya ce wa'annan su ne masu gaskiya. Na biyu su ne wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda su ne mutanen Madina, al-Ansar. Allah ya yabe su, ya ce su ne masu tsira, masu babban rabo. To wa'annan guda biyu sun riga sun wuce. A duniya yanzu ba muhajirai, a duniya yanzu ba ansarai.
Wanda ya rage kawai wallazina ja'u min ba'dihim. To me suke cewa? Yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina gillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To duk wanda bai zama cikin na ukun nan ba, to ya hallaka. Imamu Malik, Allah ta'ala ya masa rahama, ya yi hujja da waɗannan ayoyi guda uku wurin cewa surar dama wannan gabai tana bayani game da ba da fai'i na ganima. Da aka yi ce duk mutumin da bai cikin muhajirai, bai cikin ansarai, bai cikin wallazina ja'u min ba'dihim, to wannan ba a bashi ganima. Ko da an je yaƙi an samu ganima, ba a rabawa da shi, bai cancanta ba. Da haka kenan dai ahalus sunna sun zamo tsaka-tsakiya wajen mu'amalarsa da sahabbai a dalilai na Alƙur'ani da sunna bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka sauran wurare ko ina ahalus sunna tsaka-tsakiya ne. A baban ƙaddara ahalus sunna suna tsakiya tsakanin 'yan ƙadariya da 'yan jabariya. 'Yan ƙadariya wa'anda suke cewa babu ƙaddara, ba ƙaddara, sun kore ƙaddara, suna ganin cewa jingina ma Allah ƙaddara to kuma ana ayyukan sabo, ana ayyukan da ba daidai ba, ana kafirci a doron ƙasa, kamar wannan wani abu ne wanda a wurinsu bai yiwa da jingina Allah ne ke halitta aikin bayi. To sai suka kore ma Allah ƙaddara, suka ce ba ƙaddara, komi yana faruwa ne kicibis, Allah bai san da shi ba, bai halicce shi ba, bai rubuta shi ba, bai samar da shi ba. Wannan kuma jingina ma Allah tawaya ne, a ce ga wani abu yana faruwa a cikin mulkin Allah ba da hannunsa ba, baccin kuma Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. To kaga wannan kore nassin Qur'ani ne da jingina ma Allah tawaya, wanda wannan aqida ce ta kafirci. Shi yasa aka ce alqadariyya majusa hadhihi al-umma, yan qadariyya su ne maguzawa na wannan al'ummai. To ahli sunna ba su tare da su. Sannan akwai yan jabariya, kishiyar wa'annan, su kuma su ne waɗanda suke nuna komi ɗin ƙaddara ke tirsasawa, ɗan adam bai da mashi'a, ma'ana komi yana faruwa ne ƙaddara ke tahiya, mutum bai da ra'ayinsa. A wurin wa'annan 'yan jabariya to ba batun a dinga wa'azi, ba batun a dinga da'awa, domin duk abin da mutum ke yi ƙaddara ke juya shi. Wanda wannan kuma ya ci karo da nassoshin Ƙur'ani da Allah ta'ala ya bayyana a koma shi'a, ma'ana faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahun najdain. Allah ya nuna ya ba ɗan adam zaɓi, sai dai mi zaɓin ka bai fita a cikin ƙaddara Allah, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To haka nan wajen alwa'd wal wa'id, a wajen alkhawf war raja, duka dai ahli sunna tsaka-tsakiya ne. Kalma ta ƙarshe saboda lokaci, ɗaya daga cikin abin da shi babban malaminmu Ashak Musa Yusuf Asadus Sunnah yake yawan gaya mana, kuma wannan kalma tashi babu ko shakka ta zanna man a cikin zuciya, ina fata in dinga aiki da ita, kuma nake so ƴan uwana ahli sunna mu dinga aiki da wannan shawara. Shine malam yana yawan faɗi mana cewa mu yi mu'amala da mutane da ƙa'idoji guda uku. Na farko, mu dinga husnul zanni, kyakkyawan zato ga 'yan uwanmu, kyakkyawan zato. Duk wanda yake ɗan uwanka ne, ka dinga mu'amala da ɗan uwanka da kyakkyawan zato. In baka mu'amala kana kyautata ma ɗan uwanka zato, ba za ka zanna lahiya da kowa ba, kuma zuciyarka ba ta da kyawu. Kowa kana mai mummunan zato, da mutum ya abu da ka mai muguwar fassara, da mutum ya abu da ka mai muguwar fassara, ba za ka zanna lahiya da kowa ba. Ka dinga yi ma kowa kyakkyawan zato. Sannan na biyu, ƙabulul uzur, karɓar uzuri. Mu dinga ansa uzurin juna.
Dole kana mu'amala da mutane sai sun ɓata ma, sai sun ma ba daidai ba. To amma in mutum ya baka uzuri, ko ya bayyana ga abin da ya sa bai yi abin ba, ko ya bayyana ga abin da ya sa ya yi kaza, ka zamo mai karɓar uzuri. Ka zama mai karɓar uzuri, kai ya zama kai duk wanda ya ma abu, duk abin da zai baka na hanzari kai baka yadda. To duniya ba wanda zaka iya rayuwa da shi muddin baka ansa uzuri. Sannan na uku, almuwazana bainal hasanati was sayyi'at. Mu dinga auna mutane kan kyakkyawan abu da mummuna, mu ga me ya farin jayi. Ba muna mu'amala da kai ba ne dan 100% baka laihi, ba muna kyautata ma ba ne dan 100% baka laihi. A'a, me ya farin jaye cikin ayyukanka? Ko wurin shiga aljanna, shin dan ba mu laifi muke shiga aljanna? A'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Har wurin shiga aljanna, Allah na baka aljanna ne ba dan baka da laifi ba, a'a, ayyukan alkhairin ka sun fi yawa. Mu duba hadisin Bukhari da Muslim, hadisin wato wannan sahabi Abu Lubaba, wannan sura ta Mumtahana, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Dangane da abin da ya faru da wannan sahabi wanda ya rubuta wasiƙa ya ba wata mushrika ta da ita zuwa garin Makka, ta sanar da mushrikan Makka cewa Annabi zai zo ya yaƙe su sallallahu alaihi wa sallama, su zo su nemi shiri da sulhu da manzon Allah. Wannan tona sirri ne. Duk mutumin da za a je yaƙi ya tona sirri, hukuncin kisa ne, laifi ne babba. Wannan sahabi ya aikata wannan laifi, laifin da ana kashe mutum. Allah ta'ala yau manzon Allah wahayi sallama cewa Abu Lubaba ya ba da takadda ga wannan mushrika ta kaita izuwa mutanen Makka. Manzon Allah ya kira Sayyidina Ali da wasu sahabbai guda biyu, ya ce su maza su je wuri kaza, suna zuwa za su tadda wata mata kan raƙumi su an so wasiƙa. Ba su ma san me ke faruwa ba, kuma suka tahi a guje, suna zuwa daidai inda manzon Allah ya ce sallama, sai ga matai wanda ke nuna gasgancin annabtan manzon Allah sallama. Suna zowa suka ce kawai alkitabata, ai ke ba mu wasiƙan nan kawai. Aka ce irin kafiran da suna tsoron siƙariya. Mu duba hadisin Bukhari, wato yadda Abu Sufyan yake tsantsanin ya ƙarya. Yau musulmi wake ƙarya, wani ma musulmin babba ne, wani ma shugaba ne, wani ma malami ne, amma shi zai kantara ƙarya. Amma mushrikan da suna ƙyamar a ce sun yi ƙarya, ko an masu tambaya kan maƙiyinsu za su faɗi gaskiya don ka a ruwaito sun yi ƙarya. To wannan matai aka ce cikin dabarar ta a wurin ansa sai ta ce lam yu'tini, bai bani ba. Bata ce mi ke bai bata ba, dan te kinayar korewa amma da harshen damu. Ƙarshe suka bincika kayanta ba a ga wasiƙa. Ƙarshe dai mi an samu wasiƙa cikin gashin kanta, suka kawo manzan Allah aka duba, sai ga shi Hatib wannan Abu Lubaba shi wannan rubutu, hukuncin kisa ne. Ce ya manzan Allah ka bari in sare mai wuya. Manzan Allah ya ce a'a, ba ku sani ba ya je yaƙin Badar. Kaga ba a manta alherin da ya ba, ya yi laifin kisa amma kuma yana da hasanat wanda sirrin jayi tuhumar da za a yi mi, kuma wannan aikin alkhairin ya nutsar da wannan aikin na sharri. Ko manzo Allah ya ce la'alla Allah tala'a ala ahli Badar faqala amalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya tsara cewa duk waɗanda suka je yaƙin Badar Allah ya gafarta musu. Ƴan uwa musulmi dai wa'annan ka'ida guda uku ina mana nasiha ni kaina da ku duka, mu dinga mu'amala da su a cikin al'ummanmu, mu dinga ba juna uzuri, mu dinga ma juna kyakkyawan zato, mu dinga auna kyakkyawan alkhairin mutum da abin da yake mara kyawu don mu zama muna mai adalci, kan mu zama butulai muna manci alkhairi. Allah ta'ala sanya mu dace.
Wannan majalisi, Allah Ubangiji ya mai albarka. Duk wanda ke zuwa wannan karatu da wanda ke kallon wannan majalisi, Allah ya makowa sa kai alkhairi. Babban malaminmu Shak Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya kare mana shi, Allah shi kara mai lafiya, Allah ya mai sa kai alkhairi, Allah ya bashi aljannar firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Shi ma ya san ya cinye muku lokaci. Malam Asadus Sunnah, bismillah. A ba za ka rasa, tunda in kuka tsere wayannan fuskokin da suka tara nan gurin, shi za su sake ganin ku, ba sai a wata munasaba ba. Shi ma malam shik Malam Nura ba gashi maganganunsa sun amfanar ba.
حمدا لمن شرفنا بالمصطفى وباللسان العربي أسأفا، ثم على أفصح خلق الله وآله أزكى صلاة الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan katafarin majalisi na malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, al-ma'arufu la yu'arraf, tanki bakin cikin 'yan kamisho, ka je tasha a ce ba mota. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ƙara kariya wa malam, Allah shi kare shi daga maƙiya na cikin gida da na wajen gida da na tsakiyar gida. A ɗan uwa Malam Nura yayanmu ya gabatar da kalimat masu mahimmanci ƙwaran gasken gaske. Duk da babu lokaci, malam ya yi tambihi game da waƙa'id ɗin da suke aukuwa a jihar mu ta Sokoto game da mai alfarma sarkin musulmi. Kamar yadda malam ya faɗa cewa mai alfarma sarkin musulmi mutumin kirki ne, eh, ƙware ku, mai alfarma sarki musulmi mutumin kirki ne. Ba wai an ce in a ce mutumin kirki ba ne, in an ce mutumin kirki ne, ba wai an ce baya da kurakurai ba. A yana da kurakurai a matsayin na ɗan adam, amma mai alfarma sarkin musulmi mutumin kirki ne, kuma hasali yana taimakon sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an nan mai alfarma sarkin musulmi yana taimakon al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iyakar dai wa'yansu kawai ne suke ƙoƙarin sai sun munana mishi, su mai abin da ba daidai ba. Addu'ar da malam yayi, Allah ya amsa, Allah ta'ala shi kare mai alfarma sarkin musulmi. A wannan kadiyar da ta faru game da sarkin musulmi, da girma ne da kuma izza ce ta ƙara bayyanuwa. Wallahi sarkin musulmi yana da daraja, yana da kima ga idanun al'umma, saboda lokacin da zai dawo daga Abuja zuwa Sokoto, tun daga airport yadda Sakkwatawa jikokin Shehu suka tarbo mai alfarma sarkin musulmi, da rantsa muku da Allah, gwamnatin jihar Sokoto gabanta ya faɗi. Shi yasa suka zo suna ta wasu maganganu, wasu daga cikin wato 'yan fadarta, saboda mai alfarma sarkin musulmi an tarbo shi yadda bai ma taɓa tsammani a tarbo shi ba. Kuma ba wai shi ya yi ilan ya yi sanarwa ya ce a zo a tarbo shi ba, ba shi ya ce ba. A'a, kawai Sakkwatawa jikokin Shehu sun ga ana son a taɓa jikan Shehu, suka ce wallahi ina, sai da ƙarfin mu ya kare. Don haka wannan bawa, Allah ka kare mu da shi, Allah ka tsare shi, Allah ka tsawaita rayukansa, Allah shi ƙara ɗaura shi akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na ƙarshe wanda nake so in tambihi, wani malami yana cewa nahanu na'ishu fi zamanin, mu muna rayuwa a cikin wani lokaci wanda in sami'u anka khairan akhfawhu, in aka ji wani alkhairi game da kai sai a ɓoye shi. Duk lokacin da munafuki ya ji wani abun alkhairi game da kai, kai da yake ƙiyayya da kai, to ɓoye shi yake yi. Wa in sami'u anka sharran adha'uhu, in suka ji sharri game da kai, adha'uhu, sai kuma mi a akhfawhu, sai a ɓoye shi. In suka ji sharri game da kai, in suka ji alkhairi game da kai, su ɓoye shi. In suka ji sharri game da kai kuma, adha'uhu, sai su dinga yawo da shi, suna yawatawa da shi. Wani sharrin ma bai bullu ba, ba a bayyanar da shi ba, amma wanda ke ƙinka zai zo ya hidda wannan sharrin ya yada ma duniya shi. Wa in lam yasma'u anka shay, in ba su ji wani abu ba game da kai, mala ya ce ikhtara'uhu, sai a ƙirƙiro shi. In an bi hanyar da za a bi domin a samu wani labo naka, wani kuskure naka, ba a samu ba, Sai a ƙoƙarin ƙirƙiro shi, a yi created ɗin shi, a ƙago shi saboda a yi isƙaɗin darajar ka ga mutane. Kuma duk wanda Allah subhanahu wataala bai zubar da mutunci ne ba, wani ɗan adam bai isa ya zubar da mutunci ne ba. Don haka qabihun min al-insani yansa uyubahu wa yadhkuru aiban fi akhihi qad ikhtafa, falau kana dha aqalin lama aba ghayrahu wa fihi uyubun law ra'aha bi iktafa. Yace qabihun min al-insani, abun kyama a cikin mutane, yansa uyubahu, shi ke mantawa da aibuka ne. Yana da aibuka ba bai da su ba, amma kasancewa ta yi lalatacce marashi mutunci a cikin mutane, sai ya manta aibuka ne. Wa yadhkuru aiban fi akhihi qad ikhtafa, sai ya dinga ambaton aibukan dan uwa ne waɗanda sun ka boyu, wasu aibuka waɗanda ba su bayyana ba, amma sai ta ƙoƙarin zaƙulo su, ya zaƙulo su, ya zaƙulo su. In ya ji kuskuren wani, malam wani ya hau minbari ya samu zalla ya kuskure, ba wai mallamin zai kira bai ce akar makallawa akwai gyara, a sai ya tura ma wani, ya tura ma wani, ya tura ma wani. Wale ce falau kana za aqalin, da a ce ya kasance ma'abuci hankali, wallahi lama aba ghairahu, da bai aibanta waninsa ba. Saboda shi walau kana za aqalin lama aba ghairahu wa fihi uyubun, a tattare da shi akwai aibuka, laura aha, da a ce zai tsaya kawai ya ga aibukan kai shi bi haka tafada sun ishe shi. Don haka Allah ta'ala shi datar da mu. Zan zakatawa. Allah ka tsare mu na malam, Allah ka daura shi ga abin da daidai, Allah ka wa malam kariya. Inda ne daidai Allah shi bani lada, inda ne kuskure kuma Allah shi gafarta mun. Assalamu alaikum warahmatullah.
To sai kai dan uwa Malam Hamza Albayan, sai mu khitamu Muhammad da shi kuma dan uwa Malam Albani daga Mubi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan dangi na yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan babban masallaci mai albarka, masallacin da ya fi shahara da masallacin Malam Khamis Al-Misri, wanda babban shehi Fadilatu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna hafizahullahu tabaraka wa ta'ala yake gabatar da darasi a wannan babban masallaci, wanda a yau an gabatar da darasi da yake na aƙida. Muna roƙon Allah ya ƙara kare mana aƙidar mu, ya ƙara inganta mana aƙidar mu. Kuma idan kana bibiyar dukkanin darussa da malam yake gabatarwa, za ka ga kusan dukkaninsu suna da alaƙa da aƙida. Irin wannan gwagwarmaya da wannan aiki da yake, kuma sai ka ga an samu wani a can tsallake wai ya kira irin su malam da cewa suna ba wa 'yan bida'a kafa, su da duk wata kafa ma ta 'yan bida'an toshe ta suke. Kuma wani sai ya ce wai su ke ba wa 'yan bida'a wa kafa. To amma alhamdulillahi, ku kalli irin wato ainihin suka da zagi da cin mutunci da ake yi wa malam kullum, gaba yake da shi ko ba yake da shi? Kaya gaba yake yi da shi. Yana daga cikin wasiyar da malam yake yi mana kullum shine idan mun sa abu a gabanmu kawai mu ci gaba, mu daina kula da masu zagi ko suka ko 'yan kwamen ko 'yan ba ruwanmu da su. Kaga in ka ɗau littafi ka ɗora a gabanka kawai darasin da yake gabanka, kana son ka isar da wani saƙo, isar da shi kawai ka yi gaba. Wannan kusan kowa ya san mala akan haka ya gino. Allah ya ƙara kare masa mutuncinsa da iyalansa da imaninsa. Malam ya yi maganganu masu tsada, kamar yadda aka sha faɗi, malam baya yin shiru kan al'amura. A wannan sunna ce ta annabawa. Allah ya turo annabawan Allah ne su karantar da al'umma dukkanin alkhairi, su tsoratar da al'umma dukkanin sharri. Kar ka ɗauka wai ƙur'ani da sunna kawai ake zuwa a karanta, wai a'a ba za a a'a ba haka ba ne. Idan ka ɗauka haka, kai ma baka fahimci ƙur'ani da sunnar ba.
Shi yasa cikin Alƙur'ani da sunna za ka ga ai akwai abubuwan da ba su da alaƙa da sallah ko azumi ko zakka ko aikin hajji, kuma an kawo su saboda ka gane kawai addinin Musulunci shakundum ne baki ɗaya. Da haka idan malami na addini ya karantu, to yana shiga kowane babi na rayuwar duniya da lahira ya ba da shawara a kai. Wannan shine gaskiyar magana. Maganar da malam ya yi game da mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah ya ƙara kare masa mutuncinsa. Wato wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci wannan al'umma su ɗauke shi a matsayin saƙo. Shi mai girma Sarkin Musulmi da yake kan kujerar yanzu, ba shi muke kare mutuncinsa ba, kujerar muke karewa. Ita kujerar kujera ce ta addini. Jama'a su fahimci wannan. Shi yasa kuma waɗannan kujerun, sarki ko na anguwarku ne kai ko mai anguwa ne, bayan cewa kujera ce ta addini, taɓa ta taɓa addini ne, to kuma waɗannan sarakunan sun fi kusa da talakawa, sun fi kusa da al'umma. Yanzu yau in kana son ganin mai anguwarku akan wani saƙo, za ka gan shi kuma ya jagorance ka zuwa sarki. Yanzu na magana a jihar Kaduna, gobe in ina son in ga mai girma Sarkin Zazzau, zan iya ganinsa ko ba zan iya ganinsa ba? Zan gan shi in faɗa mai ƙorafi na da bayani na. Amma na isa yanzu na ga ciyaman na local government? Na isa na ga gwamnan jihar Kaduna? Ballantane shugaban ƙasa? Kaga sun fi kusa da al'umma. To sai suke ƙoƙari waɗannan 'yan siyasa da su zubar da ƙima da mutuncin waɗannan sarakuna, wanda su ya rage muna ganin su da ƙima. Dama dai ɓangaren malamai an riga an jefa rigingimu a tsakaninmu, a zagi wannan, a soki wannan, a ɓata wannan, a ba wannan kuɗi, a zage shi, a tona mai asiri. To kuma sai ake so, tunda muna ganin waɗannan darajar waɗannan masarautu, su ma a zubar da ƙimar su, a rage musu quality da daraja a idanunmu, ya zama babu wani mai daraja sai ɗan siyasa. Manufarsu kenan. A daidai lokacin da waɗannan sarakunan amfaninsu da yawa a cikin al'umma ya fi amfanin waɗannan 'yan siyasa. Ka je ka gani, ko shi mai alfarma Sarkin Musulmi, irin waɗanda suke ci suke sha a ƙarƙashinsa, irin waɗanda in Ramadan ya tsaya yake ɗaukan nauyi, tafsirai ne da malamai da waye da limamai da ladanai da yake biya albashi. Ka je ka bincika a cikin jihar Sokoto, Allah kaɗai ya san adadinsu. Don haka wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci kowa ya fahimce ta, cewa wannan fa issue ba ƙaramin issue ba ne. A daidai lokacin da yankunan mu tsaro ya dame mu, matsalar tsaro ta dame mu, matsalar yunwa ta dame mu. Da yau nan da muke ƙananan almajirai, sai dai ka kashe wayarka saboda matsalar masu complain, mutum bai ci ba ko bai sha ba. A daidai lokacin da ga abin da ya damu al'umma, su kuma sai su riƙa ballo ma al'umma wata matsala da za a kawar da tunanin mutane. Da haka mu kowane irin gyara za a yi wa kujerar mai alfarma Sarkin Musulmi, ba mu yadda da shi ba, kuma ba ma goyon baya. Mu suwa? Mu musulman Najeriya, mu ba mu yadda da kowane irin gyara da za a yi ma wannan kujera ba, ko a rage mata kaza, a'a, a batta yadda take. Kuma mun yi godiya da jinjina ga mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya saka mai da alkhairi. Tun da farko farkon wannan magana da ta fara burbushi, bai ɓuya ba, ya fito ya magana. Shi yasa wannan gwamnati, duk da take da matsaloli, wallahi ta fi gwamnatin baya a gurare da yawa. Gwamnati da ta wuce sai abu ya faru har ya ƙare bata ma san an yi ba. Amma ana fara wannan motsin, mataimakin shugaban ƙasa yake sanarwa cewa a gaya wa sarkin shugaban gwamnan Sokoto cewa kujerar mai alfarma Sarkin Musulmi fa ba ta Sokoto ba ce, ta duk musulmin Najeriya ce. Jama'a, wannan magana ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba? Ya cancanta mu yaba ma mataimakin shugaban ƙasa ko bai cancanta ba? Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma magana ta yi tasiri dan ta yi yawo. Wani na yi magana da shi ya ce mataimakin shugaban ƙasa bai taɓa burge shi ba irin wannan lokacin. Kuma haka muke so. Don haka shugaban ƙasa ma ya fito ya magana. Dama Muslim Muslim ticket ne. Da haka gashi za a taɓa Sarkin Musulmi, da haka su fito su yi magana. Kuma a ɗauki waɗannan kujerun da matuƙar muhimmanci, a yi dokan ma da za a ƙara raba su da waɗannan gwamnoni da ciyamomi, ya zama waɗannan sarakunan kawai suna da alaƙa da federal ne direct. In ba a hana kawai gwamnonin nan taɓa waɗannan kujerun. Duba abin kunya da yake faruwa a jihar Kano, ga sunan gurare da yawa, ya zama shiririta, ya zama wani abu daban. An kawar da mutane zuwa ga wata matsala, ba abin da ya damu mutane ba.
Da haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare mutuncin mai alfarma Sarkin Musulmi. Allah ya ƙara kare darajar wannan gida. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana zaman lafiya. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana kariya da kariyarsa baki ɗaya. Wannan nan zan tsaya saboda kana ɓallo ruwa kamar yadda malam ya ce. Ina fatan dai insha Allah ban ɓallo ba. Wa bi hadhal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kasan innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kasan dole ne alga ta malam, bismillah, sai ka gaisa da mutane, kai ilqa'in wasu kalmomi, mutane su yi haƙuri, mun riƙe su. Na san akwai wanda sallah kawai suka zo yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna mika gaisuwa kamar yadda malaminmu ya umarni da mu gaisa da 'yan uwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fiskokanmu a gidan aljanna. Kamar yadda muke haɗuwa muke shauraron wannan darussa wanda babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, Ardon Sunna, yake gabatar mana, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. A ni da nake magana, Albanin Mubi Abu Aisha, ni na daga cikin kanana ƙananan ɗaliban kasa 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 masu karatu a gaban malam, wanda ni matsayina har yanzu ban kai kwai da malam zai yi kwancinsa ya fafe shi ba ma tukunna. Insha Allah ta'ala. To fata na Allah Ubangiji ya kara wa malam tsawon rai mai albarka, kamar yadda yan uwa suka yi addu'a, Allah Ubangiji ya kare mana shi, domin mu ba mu da abun da za mu ba sa mu ɗalibansa sama da mu masa addu'a da nema masa kariya a gun Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, malam ya ce mu faɗi kalmomi ɗaya zuwa biyu. Akwai maganganu da malam ya faɗe su cikin darussansa dangane da wato mutane ko wasu jama'a ko wasu malamai, sai su dinga tuhuman malam da ire-irensa, wai su akan kome sai sun yi magana. To ni wannan abun kullum idan na zauna na yi tunani, na yi nazari akan maganan, barna ce dunkulalliya. To yanzu misali idan abu ta taso wato na rayuwa, sai malaman nan suka yi shuru ba su ce komai ba misali, sai abu ya lalace, ya rincaɓe, ya cakuɓe, me za a ce? Malamai munafukai, abu ya taso an yi shuru, ko ba ka ba? To yanzu kuma an fito an ce jama'a ga abun da ke tafiya, ga abun da ke faruwa, bai kamata mu yi kaza ba, ga abun da ya dace a yi, a ce wai malaman nan su kuma kome sai sun yi magana. To jama'a, ya za a yi? Na to ni wannan abun kullum yana bani mamaki. Kuma mutanen nan, mu al'umma mun san cewa aikin malanta aiki ne da bai takaitu a iya karantar da sallah da azumi da zakka da aikin haji da sadaka da sada zumunci, ko ba ka bane? Biyayya ga iyaye, biyayya ga mace ta yi biyayya ga miji, miji ya kyautata wa iyali, tarbiyya. Wai shin aikin malamai iya nan da tsaya ne? Mu ɗauki salsalan annabawan Allah alaihi musallatu wassalam. Mu ɗauki daga farkon manzo, shine Annabi Nuhu alaihi musallatu wassalam. Annabi Nuhu annabi ne sukutum da guda da Allah ya aiko sa akan aqida, akan tauhidi, akan tsare wato ainihin hakkin Allah da takaita da kadaita Allah da bauta, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Akwai irin su Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, Allah ya aiko sa akan toye mudu da sikeli. Akwai irin su Annabi Lut, Allah ya aiko sa akan me? Akan wato ainihin miji namiji ya bi ɗa namiji mako, shine ma'anar luwaɗi da makamantansu. To ba wani barna da al'umma za ta taso ciki ko kuma a tasan mata da wani barna wacce ta jahilta bata san da ita ba, Face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi da zai karantar da ita, ya nutsar da ita, ya gaya mata ga hanya da za ta bi ta bulle. Shine ma'anar walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghut. To menene sakonnin da annabawan nan suke zuwa da shi? Wani sako suke zuwa da shi? Babu wani fitina haka. Wato ga hadisi na Ali ibn Abi Talib, Allah subhanahu wata'ala ya kara masa yarda, da irin suna na Aishatu Zahara da makamantansu, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullahi ibn Abbas da makamantansu, kamar yadda wato Sheikh As-Samarqandi yake faɗi, Allah Ubangiji ya gafarta masa, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri da aqida da wake da makamantansu. Annabawan Allah alaihi salatu wassalam da suka zo baki ɗaya sun zo da saƙonni mabambanta, kuma ga hadisi karara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce al-ulama'u, sai ce me? Warasatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa, su ne waɗanda duk wani fitina da zai taso wa al'umma, su wa ya kamata su zo su kira al'umma su gaya musu ga abin da ya dace, ga yadda ya dace. Jama'a, kowace irin fitina, babu wani fitina. Shi yasa hadisin na Ali, musan ka'ida wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ali yake gaya wa Abdullahi da Abbas, yace da shi babu wani alkhairi daga cikin alkhairai da annabi ya sani face sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa al'ummansa. Sai ya ce kuma wa ma min sharrin, ka duba sai da zo annakiratu fi siyaqil umum, babu wani sharri ko ya kankantanta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa hazzara ummatahu alaihi, face annabi ya tsoratar da al'ummansa akanta. Babu sharri. To malamai su ne suke da hakkin su fito. Idan aka zo fagen siyasa, dama wannan fagen addini ne kuma fagen malamai ne. Idan aka zo fagen mulki, dama wannan fagen addini ne, fagen wa? Fagen malamai ne. Idan aka zo fagen kasuwanci, fagen addini ne, fagen mai malamai ne. Ta'addanci fagen addini ne, fagen malamai ne. Duk wani abun da ya taso, malamai ya dace su taso su fito su yi magana. To amma wasu malaman ba sa so su shafa wa kansu bakin jini, shi yasa da fitina ya ta sai kaga sun yi kus da bakunan su, suna jira su ji me ake faɗi wa waɗanda suke magana ga yadda za a yi, saboda kara zage su ko kara ayyara su ko kai aibanta su. To Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya kare mana malamanmu. Kuma malam yana magana akan rigiman nan na sarauta da malai magana akai. Billahi allazi illahi, wannan matsala ce wacce take da girman gaske. Mu sani cewa kun ga wannan matsala da ake magana sarkin musulmi, wallahi tallahi ya fi girman matsala akan kujerar shugaban ƙasar Najeriya. Na fatan kun fahimce ni kuwa? An fahimta? Ya fi girman wannan. Yanzu idan aka kuskura, misali a ce yanzu ga sarkin musulmi, sai a ce to ya dawo sarkin Sokoto, kamar yadda labari yake fitowa ko? Iya sarautansa a ina? A Sokoto. Mu kuma al'umma musulmai a ƙa'ida babu yadda za a yi mu rayu babu me? Babu me? Shugabanci. Kuma shi sarkin musulmin nan shine wato ra'isul amfa na musulman wato Najeriya ma baki ɗaya. Na fatan mun gane. Duk wata matsala da ta shafi wato musulmai da musulunci, wani ofis ko wani wato ai wa ake wa muke saurara? Sai aka ce yanzu iya sarautansa iya Sokoto ne, babu wani inda yake da sarauta ko yake da wani fada aji. To jama'a, yanzu idan aka zo ku duba matsalan ganin wata, ɗauke shi kawai na Ramadana. Kaga malamai suna karantar da mu shine ko da duk duniya an sanar da ganin wata, sai mun jira fadan mai alfarman sarkin musulmi. Kuna gani a hakan ma ya aka tsira? Yanzu sarkin musulmi ce gobe a ɗau azumi, wasu fasar ce wallahi ba za mu ɗauka ba a hakan ma. To sai aka ce yanzu kuma babu wannan. To yanzu kan yanzu an ce gobe za a ɗau azumi, sai mu ce to bari mu jira fadan shugaban kasa. Ko sai suka gama da rigingimun gabansu da ma har za su zo maganan azumi ko wani abu makamanci haka. Ɗauki sadaki, zakka, diya, Duka fa yanzu fa sai fadan mai martaba sun zauna an fitar da kisasi, ko ba haka ba ne ba? Sai a fito da kalandu. To yanzu idan aka ce iya Sokoto ne, ina za mu dinga samun waɗannan abubuwan, jama'a, a matsayin mu mu musulman Najeriya? Kuma duk sati ana fidda new update na waɗannan abubuwan, jama'a. To ya kamata al'umma su ɗauki wannan matsalar, matsala ce mai girma ƙwarai da gaske. Sa'an nan shugabanninmu daga sama har kasa da malaman addini, ya kamata a yi nazari na musamman akan wannan matsalar, kuma a fito a faɗi abin da ya dace na adalci. Idan har ba a kara masa mutuncinsa ba a matsayinsa na shugaban musulmai mai jagorantar musulunci, to bai kamata kuma a rage masa wata matsayi da ke tare da shi ba, ko ba ka ba ne, jama'a? To ya kamata a daidaita al'amura kamar yadda wato ainihin insha Allah ta'ala malam ya faɗa. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kare wannan kujerar. Shi ma sarki, Allah tabaraka wa ta'ala ya kara masa lafiya, ya kare sa. Su kuma waɗanda suka yi wannan yunkurin, Allah ya sa saƙonni ya je gare su. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya sa sun dakatar da wannan kudirin nasu, insha Allah ta'ala. Jama'a, yi haƙuri da wato maganganu da na faɗi, zan saurara a nan insha Allah ta'ala. Abin da na faɗi daidai, Allah da mu alada, kurakure Allah ya gafarta mini, ya gafarta mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. A kamar da ɗan uwa Malam Usman Hamza Albayani ya faɗa cewa kar a taɓa kujerar, kamata yi su ƙara mata ƙimar da ba ta da shi da ƙarfi a gwamnatance. Abin da ya kamata su yi kenan. Ina rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sama babu ginshiƙi, in aka faɗa muku irin hidimar da mai alfarma sarkin musulmi yake ma addini, wallahi za ku sha mamaki. Yanzu wannan kwamiti na ganin wata, in aka faɗa muku kuɗin da ake kashewa, wallahi za ka sha mamaki. Kai da kawai za ka ga wata zai je a ce maka yau 1 ga wata, ko baka sanya ake tafiyar da abubuwa ba. Kai, ni a iya sani na ban san wani sarki daga cikin sarakuna ba da yake da wato martaba irin tashi, sannan yake da sauƙin kai da mutunta mutane wajen mu'amala kamar shi. Wallahi ban sani ba. Ina tuna wata waƙi'a ta faru, na je Sakkwato. Wannan zan kawo shi ne saboda mutane su san wannan. Da na je Sakkwato, sai na je ina so zan gan shi. So lokacin ya fita, ina ganin kamar ya je ko wajen mahaifiyarsa ne, yana dawowa, sai zo ya shiga gida. To inda muka tashi da za mu yi sallah, a inda muna tsammanin cewa akwai CCTV kyamara a gurin, watakila yana ganin mu. Muka yi sallah, muka abin nan. So akwai wanda na ji sai yake cewa ya ci ba zan samu ganin shi ba yanzu, sai dai in zo gobe. So ni kuma da na dawo sai na rubuta masa saƙo cewa ƙarfe nawa zan zo. So ashe lokacin da ake wannan shi bai ganna ba kuma bai san na zo ba. Kuma a lokacin da na zo ɗin ba a ji an faɗa mai ba cewa na zo. Amma irin mutanen nan, na rantse da Allah, washe gari da na zo, a gabana ya sa aka kira wancan ya mai kaca-kaca. Ya ce, "Malam, abin da Bahaushe ke cewa ne, ba a mugun sarki sai mugun bafadi." Kuma ya ce irin waɗannan abin ya kamata ku dinga sashi a karatu kuna tunatar da mutane. Ya ce wala wani abin ba ma sanin ya faru. So kaga yanzu idan ba ni da nake da zan iya waye shi in tura mai saƙo ba cewa ƙarfe nawa zan zo, irin wannan watakila ina iya komawa gobe, shi bai san na zo ba, shi kuma an ci, ni kuma an ce in yi me, sai a ajiye ka, sai ka wuni, sai ka ɗauka cewa wulaƙanta ka aka yi, alhali shi mutum bai ma sani ba. Wallahi da kanshi ya ce min ya kamata ku dinga sa irin wannan a cikin karatu ana faɗakar da mutane. Wannan ba wai labari ba, a gabana yi mu wanda ya wannan abin kaca-kaca, wallahi bai raga mai ba. So za ka samu cewa Da wuya in yana gari, wanda suka sani sun sani, bai cin abinci shi kaɗai, wallahi da mutane ke cin abinci. To hakan an ce maka Ramadana, in ka je gidan, adadin mutanen da suke taruwa a ciyar da su abinci, za ka sha mamaki. Saboda haka wannan amana ce ga malamai. Mu dama ni yanzu na faɗa, na ce ni an kai mustawar da zagi ya ma daina bana haushi yanzu. Saboda haka masu zagi su ta yi, masu bakan magana su ta yi, in dai ina da manufar da ni nake so in cin mata, baka isa ka tsaya a gabana ba, ture ka zan yi. Inda nake da target din in kai, sai na kai da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ƴan uwa da suka zo suka yi ta'aliqatu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya mayar da su lafiya. Mun riƙe mutane mun ja su, a yi haƙuri. In ma baka yi haƙuri ka jira a masallaci ba, ka tafi neman masara, ka jira a can da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.